Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiyan mu da masu kallon mu da kuma waɗanda kuke tare da mu a koda yaushe, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da wannan dare na Litinin, da fatan kowa ya wuni cikin ƙoshin lafiya. Ai haƙuri, kusan duk abubuwan da muke gabatarwa ya ta'allaƙa wato da daddare, da rana ba a cika samun mu ba sakamakon aikace-aikace da muke ta yi na gona, wanda kuma shi kanshi duk wasu lamurra namu kusan sun ta'allaƙa a ita ainihin gonar, ko da a ce gudanarwa na wannan gida shi ma kusan ya ta'allaƙa da ainihin gonan ne. Don haka dole duk wasu abubuwa da muke, insha Allahu in dai lokaci irin wannan ya yi, mukan dakatar da komai domin mu ga mun gama da ainihin ita gona. To alhamdulillahi, a satin da ya wuce mun yi magana akan wato rabon ƙofa da member ya yi, wanda kuma a nan har nake ba da tarihi da kuma labarin abubuwan da suke faruwa wato game da al'amarin mu, na faɗo matsalolin da muke da su a ƙauyaku na baƙin ciki da damuwa. To wasu gaskiya abun bai musu daɗi ba, wasu kuma sun same ni har shago sun ce bai dace a ce na faɗi irin waɗannan abubuwan ba da sauransu, ko ba komai zamana a nan ya fi zamana a can. Na ce a'a, ai ba zamana a nan za ka ce ba, saboda ai kusan mutumin da zai yi wata ɗaya, wata biyu ma ba tare da ya je cikin gari ba, illa iyaka dai harka ce ta gudanarwa, abubuwan da muke yi za mu yi mu sa a studio, su kuma su sauke shi, su gyara, su yi abin da za su ɗora. Wannan wani lamari ne dai wanda muke gudanarwa, ba sai na yi wani ƙarin bayani ba. To ka ga, amma abin da nake so mutane su fahimta shi ne, duk wata magana idan ka ji mai daɗi ce, to ba gaskiya ba ce. Duk magana in dai ta kasance magana mai daɗi ce, za ka samu saɓanin gaskiya ne. Don haka abin da na faɗa haka yake, guarantee gaskiya ne. Shi ya sa nake so in yi ƙarin bayani. Kun san duk abubuwan da suke kasancewa, wato in har ya zamana za a iya samun baƙin ciki da kuma damuwa tsakanin mutane, wannan yana ganin wane bai isa ba, wannan yana ganin wane bai kamata ya zama abu kaza ba, to dole ne a samu damuwa da kuma rashin samun dukkan abin da ake so gaba ɗaya. Haƙiƙanin gaskiya, lokacin da na yi ƙoƙarin kafa wannan tasha, a lokacin ma ban samu ofis ba, ni kaɗai nake yi tun ina da mutum ƙwaya ɗaya tak, wanda kuma kowa ya san ita tashar YouTube abu ake buƙata kafin ma ka samu nasarar a yi maka rijista, ma'ana ka ci target, ka samu rijista a buɗe tashar taka daga can wato Faransa, wanda duniya za ta san da kai, ko wanda duk yake da YouTube ya san sai ka kai matakin subscribers ɗinka mutum 1,000. Kuma a yi haƙuri saboda yanayin iska da ruwa. Sannan kuma sai ka kai matakin an kalli abubuwan da kake sawa awa 4,000. Idan kuma short ne, sai an kalla mutum miliyan 10 a wata ɗaya, ma'ana kwana 24 kenan. Sannan za ka samu damar wato a yi maka rijista ta zama halattacciyar tashar da aka yarda da ita. To ni kaɗai, kusan akwai mutanen da na ɗan yi ƙoƙarin jajjawowa, na ɗan yi ƙoƙarin jajjawowa, To sai suka ƙi yadda, saboda mutanenmu suna buƙatar abin da za ka yi shi yanzu kuma ka ci gajiyar shi yanzu, ko kuma duk lokacin da mutum ya yi abu ya tashi, to a ɗauki kuɗi a bashi. Mutanenmu abin da suke buƙata kenan, wanda kuma ita harkar network irin wannan ba ta da buƙatar wannan. Ai abin ma da take buƙata, kai ka zuba naka kafin ka kai ga samu. Wanda alhamdulillahi kowa ya ƙi, na shiga cikin gari na samu mutane waɗanda suka ɗan yi karatu haka, na nuna musu, wanda a lokacin ma ina ga na gaya muku tashar mutum ɗaya ne. Wallahi na samu wani bawan Allah ana ce masa Mansur Sarki Ciroma a nan Gwangwazo. Eh, shi ma ɗan gidan sarki ne, wato yana daga cikin waɗanda iyayensu suka yi sarauta a Kano, a nan Gwangwazo, ƙofar kudu, gidan sarki. To na gaya masa gashi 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 ga abin da nake so. To da yake masani ne kuma ƙwararre ne, edita ne kuma ɗan jarida ne, ya ji daɗi. Muka yi ƙoƙari aka ya karɓe ni hannu biyu-biyu, sannan ya ce zan riƙa zama a nan ofis ɗinsa, sannan kuma ya ci gaba da boosting ɗin tashar yana yaɗawa. A lokacin iya daga ni sai shi ne muke gudanar da ita. Duk ɗan abin da na samu na ɗan alheri zan ɗan riƙa yi masa. Tashar tana tafiya, tana tafiya, tana tafiya, tana tafiya. Lokacin tana Mai Diwani TV, Mai Diwani TV. To tana tafiya, tana tafiya, dama iya karatu muke sawa na Ƙur'ani na Ramadan da kuma wato ainihin ƴan wasu ƴan ƙasidu haka misali. To daga nan, daga nan, daga nan shine sai ya ce to ai abin da nake so, tunda na ga kai jajirtacce ne kuma kana da ƙoƙari, na fuskanci duk abin da ka sa za ka yi kana da naci a ɗan zaman nan da muka yi da kai, me zai hana tashan nan a ƙara mata da wasu abubuwan? Sai na ce kamar me kake ganin za a ƙara mata? Ya ce a ƙara mata, ina jin ko da ɗan haka ƴan labarai ko kuma wasu abubuwan na daban. To akwai wani wanda muka haɗu da shi, shi kuma ba zan faɗi sunan shi ba saboda mun ɗan samu ƴar matsala haka, an ɗan yi min wani abun da ba daidai ba. Shi kuma shi ne ya bani shawarar cewa ai wato abin da zai ƙara ƙarfafa wannan tasha, shi kuma yana Zoo Road office ɗinsa, ya ce kamata ya yi ka kashe kuɗi a yi fim wanda idan ana haska shi da wuri duniya za ta san tashar. Sai na amince, na zo na harhaɗa kuɗi, na je muka fara yin wannan lamari, har kuma Allah ya sa aka gama aka fara sa shi. Kuma wanda alhamdulillahi tunda aka sa na ɗaya, na biyu, sai abin ya fara ƙaruwa, yana ta ɗaukaka, yana ta tafiya zir zir zir. Yau ka ga mutum 60, gobe ka ga mutum 80, jibi ka ga mutum 100, haka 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 haka, har tasha dandanan sai ta kai 200, mutum 200. To sai wasu abokanai na waɗanda muka yi waccan harkan a wancan lokacin sai suka bani shawarar cewa kamata ya yi tashar daga Mai Diwani an canja mata ta zama Mai Diwani Movies. To kamata ya yi a ce tunda ka ga wannan abu ne wanda yake na addini, kuma ga shi ana sa wasu abubuwan da ba ma su shafi addinin ba, tunda fim ka ga bai shafi addini ba, labarai da za mu kawo da lamura, wasu abubuwan dai ka ga duk bai shafi addini ba, kamata ya yi tashar a canja mata suna. Na ce to wane irin suna ya kamata a canja mata kenan? Ya ce a wani sunan za a samu wanda yake da alaƙa da komai, shi ya kamata a canja mata. Na ce to zan yi tunani. Na zo na tsaya na yi tunani, na ga to ita tashar nan kamata ya yi in sa mata Anat Hausa TV, saboda Anat A ɗin farko in ka duba ta za ka ga tana ɗaukan sunana ne, Aliyu. In ka duba N ɗin na biyu tana ɗaukan sunan mahaifina Nasiru. In ka ɗauki A ɗin ƙarshe A ta tsakiya tana nuna sunan mahaifiyata ne Aisha. Idan ka ɗauki T ɗin ƙarshe tana nuna garina Turawa. Ka ga in ka haɗe shi ne zai baka Anat. Hausa kuma dama mu Hausawa ne, TV Television. To sai na yi mata wannan canjin suna, na kuma biya rijista, aka yi abin da ya dace. Daga nan dai har tasha ta kai mutum 1000. To dama tun a lokacin abubuwa sun awannin sun kai kusan abubuwan da ake buƙata. To kai dai daga ƙarshe lokaci ya ja mana har dai muka samu nasarar abin da muka samu nasara a halin yanzu. To duk waɗannan gwagwarmayoyin, in je Kano in dawo, in je in dawo, in je in dawo, ban nemi taimakon wani mutum ɗaya ba. Har na samu yaran da muke yin aikin nan tare da su, waɗanda su za su shiga su lalubo abubuwan da yake akwai su kawo. Ɗan abin da ya samu, tunda ba zan ce ina biyan su albashi ba, ɗan abin da ya samu a ba su, har aka ɗan fara samun ‘yan tallace-tallace dai ‘yan ƙanana, wanda kuma daga ƙarshe har ta kai ta kawo halin da muke ciki yanzu, na daina ɗaukan kuɗi a aljihuna ina biya, sai dai ɗan abin da aka samu, dama ni ban damu da a ban ba, su su yi maintaining kansu da ‘yan waɗannan ‘yan kuɗaɗen, saboda ni ina nan. Idan na zauna na shirya bidiyo ina gida, zan ɗora shi a kan studio, YouTube studio. Kun san akwai me, akwai people. To wannan me ɗin ka ɗora shi a nan, shi kuma su waɗannan council ɗin da muke tafiya tare da su, waɗannan mataimakan nawa. To su kuma idan aka ɗora akwai editor. Iya mu imu ne kawai muke gani, ba duniya ba. Mu shidan nan da kake gani, ni in na ɗora, to mu iya mu shidan nan ne kaɗai za mu gan shi, saboda a iya studio ne muka ɗora, na ɗora shi. To shi kuma editor zai sauke shi, sai ya sassauke su, ya yi editing, ya gyara komai, ya gyara komai. Wancan ainihin wanda na ɗora ɗin sai a goge shi, sai a ɗora editing ɗin a gurin. To ita kuma mai gyaggyarawa, Nafisa Sani, ita kuma idan ta gama gyaggyara shi sai ta sa mai date da lokaci, sai ta bayyana shi. Lokacin da ta sa mai yana yi kawai sai ya bayyana, tunda dama muna yi rana-rana ko sati-sati, ya danganta dai daga yanayin yanda abin ya zo. To har aka kawo yanzu. To kun ga ai ba wai zai yiwu a ce dan na sa zan faɗi abu wanda kuma na tabbatar gaskiya ne, sai in tsaya in ji tsoron wani ko in ga babu wani wanda yake bani wani taimako ko wani tallafi ko wani abu. Don haka baka ma san lokacin da na buɗe tashata ba, baka san lokacin da na ba, baka san lokacin da na sha wuyarta ba, baka san har kawo yanzu. Wane dalili ne kuma zai sa ka ce za ka zo ka gaya min wani abun da ba daidai ba, ba haka yake ba? Ka tsara min abin da kake so. Mun ƙirƙiri wannan tasha ne fa domin ƙaruwa, mu faɗakar, mu nishaɗantar da sauransu. To don haka abin da na faɗa game da mutanenmu da baƙin ciki da sauransu gaskiya ne, gaskiya ne, guarantee gaskiya ne. Kuma sun san da haka. Kuma wallahi ina mai tabbatar muku da cewa da an san yaran da muke hulɗa da su ko kuma inda Anat Hausa TV take a cikin gari, wallahi sai an je an kai sukata da munafunci. Duk da kasancewa ni fa nake biyan kuɗin haya a gurin. Amma kawai kai dai ganina kake yi, baka san ya lamarin ya nake ba. Kai dai kullum in ka zo za ka gani. Kuma sai ka dinga ganin ayyuka suna fita. To mu shida ne muke gudanar da wannan tashar da kake gani, mu shida ne. Mu shida ne. Kuma na san ko na mutu za a ci gaba da gudanar da ita. Tunda yanzu ta kai wani matakin da yake Ta gagari kundila, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To don haka shi memba shugaba ne kamar yadda muka faɗa, kuma almundahana da kuma duk wani abu sai dai in ya ta'allaka ga mutanenmu na karkara. Misali, lokacin da memba ya ce a nemo mai masu abu iri kaza, ta iya kasancewa yana da wakilai, ta iya kasancewa wakilan su yi ha'inci ko wakilan su yi daidai, oho, wakilanku na garuruwanku su yi daidai ko su ƙi yin daidai, oho, shi dai abin da suka bashi ko suka bashi a lissafe da shi zai, a rubuce da shi zai aiki. Kuma masu cewa an bani kuɗi, an bani kuɗi, shi yasa nake wannan, wallahi har ma ni abin ma da bana so ma a comment mutum ya faɗi wata magana wacce take ta yi kama da haka. To amma sai ka ɗan daure, sai ka ɗan daure. Wai an bani a da na yi wannan posting ɗin, a akramakallahu, an baka naka kason kenan. To bari ku ji. Na rantse da girman Allahn da yake busa min numfashin da nake shaƙa. Wallahi babu wani mahaluƙi lokacin da muka ƙirƙiri wannan shiri na wakilci na gari da ya zo ya ce gashi bari in tallafa maka. Amma na san akwai mutanen da suka kikkira ni a waya za a yi, na ce a'a, don Allah su yi haƙuri su dakata. Lokacin da muka tsara ma ya za a yi a gudanar da shi ainihin wannan shiri, script na sa aka rubuta, abin da aka rubuta min script ɗin na mazaɓu guda 10, wallahi naira 75,000. Wanda mun shirya shi cif cif, rana kaza za mu fita, za mu je mazaɓa kaza, za a tattauna da mai unguwa, in mai unguwa ne za a tattauna da dagaci da sauran al'umma, dattijai da sauran mutane waɗanda suke in ma da ƙungiya a garin za mu tuna da wasu daga cikin wakilan ƙungiyoyi. Wanda a ciki gaba ɗaya babu 'yan siyasa a ciki. Kawai iya ayyukan da wannan bawan Allah ya yi za mu tattauna a kai da kuma irin amfanuwar da mutanen gurin suke da aikin. Waccan ranar mu je, waccan ranar mu je, sai mun gama 10n nan gaba ɗaya. Ka ga mun tattauna da wakilan al'umma ba 'yan siyasa ba. Wakilan al'umma ba 'yan siyasa ba. Wallahi tallahi haka muka shirya za mu yi, kuma har yanzu za mu yi da izinin Allah. To ana cikin wannan mun shirya wannan ga da sauransu, kusan na faɗa wa Hamisu Sarkin Yaƙi. To sai aka kawo wannan aikin da kuke maganan cewa wai bai kamata in faɗa ba, sai wannan aikin makaranta ya zo. To dama kowane aiki amma an san akwai wakilci. Shi ne muka zauna da ni da Tijjani PRO da Hamisu. Na ce to tunda kun ga ga aikin nan ya zo kuma ana buƙatan wanda zai yi wakilci, kamata ya yi a bar ni a wakilcin nan, ko ba komai za mu samu kuɗaɗen da za mu yi wancan aiki. Akwai transportation, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza da sauransu. Harkar feeding. Tunda ka ga yanzu ba za mu ce mu ɗauki kuɗi don aƙalla aikin nan, aƙalla wannan aikin da za mu yi bai ci kuɗi ba ya ci 300. To mu fara ragewa. Shikenan muka zo aka fara, sai kuma wancan abin da na gaya muku ya shigo. Daga ƙarshe dai kowa bai amfana ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba na je gurin ne da niyya in samu kuɗi in sa a aljihu ba. Wannan dalilin ne ya sa na je. Hamisu yana nan, ku je ku tambaye shi. Hamisu yana nan, Sarkin Yaƙi, wakilin memba, ku je ku tambaye shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na je wajen ne da niyyar duk abin da Allah ya sa aka samu mu fara gudanar da wannan aikin da shi. To me abin magana?
Saboda bawan Allah nan yana aiki fiye da yadda kake tunani. Yanzu dan za ka yi masa gudunmawa ko za ka tallata lamuransa a daidai wannan lokacin, tunda bai wai ba mutum ne wanda aka zaɓe shi ya zo ya zauna ya shantake ya kama tara kuɗi ko ɗumama kujera ba, a'a, tun da ya zo aiki yake. Yanzu dan girman Allah, in mutum yana da mutunci, ya ce a wajen wannan mutumin zai samu kuɗin da zai mai abu? Dan Allah. Wannan ga aikin nan fa shi ya jawo shi. Da a ce ba a shigo da wannan munafuncin ba, na rantse da Allah da Annabi, da tuni duk abin da za a yi an yi, dan sai an amfana. Sai ya zamana ba shikenan. To shi yasa muka tattara muka dakatar da abun, sai ɗan gaba kaɗan idan lokaci ya ɗan warware za mu ci gaba da wannan aiki da izinin Allah. Amma kun ji dalilin zuwan mu wancan gurin, amma zuwa na wancan gurin, amma abin da nake so, dan girman Allah ku je ku tambayi waɗanda suka sani. Kuma lokacin da na fara wannan abun nan ɗin, ku je ku tambaya idan akwai wanda na ce ya bani wani abu. Ku je ku tambaya dan girman Allah, in akwai wanda na ce ya bani wani abu, ku je ku tambaye shi. Ni nake kashe kuɗina da kaina ba tare da kowa ba. To alhamdulillah, assalamu alaikum.